Dr. Kabir ɗan Asabe, Sharola Local Government zana gaida, al'adun gargajiya ne, babu.
Kowace cuta tana da maganinsa. Tuna, ceɗiya, tagargaje har ma da darbejiya suna ɗaya daga cikin magungunan Hausa da aka san mu da su a wancan lokaci. Kafin zuwan baƙi ƙasar Hausa, nahiyarmu ta Afirka kowace al'umma tana da magungunan da take amfani da su domin warkar da cututtuka daban-daban. Lokaci da kuma bincike ya nuna cewa amfani da waɗannan magungunan gargajiyan sun ja baya saboda shigowan baƙi Turawa ƙasar Hausa. Me ya kawo wannan koma baya dangane da komawan amfani da magungunan gargajiya? Shigowan baƙi ya samar da asibitoci waɗanda ake amfani da magunguna irin su antibiotic, panadol da kuma malaria. Amfani da waɗannan magungunan ya sanya magungunanmu na gargajiya sun koma baya. Me ya kawo wannan koma bayan? Mene ne alfanun amfani da magungunan gargajiya? Bincike ya nuna cewa al'ummomin ƙasashen duniya irin su Asiya, China har yanzun nan ba su bar waɗannan magungunan nasu ba. Sun yi amfani da waɗannan magungunan wurin tabbatar da sun inganta magungunan gargajiyarsu. Yau su ne muke saya a matsayin magungunan da ke warkar da cututtuka daban-daban. Yin amfani da magunguna irin na China kamar Jitang yana ɗaya daga cikin magungunan da muke amfani da su wurin warkar da manya-manyan cututtuka. Me ya sa su ba su bar nasu ba? Me ya sa namu muka bar su a baya? Mene ne zai kawo inganta hanyoyin da za mu yi amfani da namu magungunan gargajiyan wurin warkar da cututtuka irin shafan aljanu, sanyi har ma da su basir? Ya za mu yi amfani da waɗannan magungunan kuma wane sauƙi ne yake kawowa wurin inganta irin waɗannan magungunan namu na gargajiya? Wannan da ma waɗansu batutuwa na ɗaya daga cikin rahoton da wakiliyarmu Raliya Tanko Kuta ta ɗauko mana. Raliya, gare ki.
Lalle malama, magana gare ki, yanzu nan kuma za ta fara.
Na'am.
Har ta yi rawa da kayi. Aikin gargajiya ne. Dr. Kabir ɗan Asabe, Sharola Local Government zana gaida, al'adun gargajiya ne, babu musu kuma babu illa.
Sosai.
Kowa ya bar gida zai bar shi cikin ƙasar nan. Dr. Kabir ɗan Asabe. Da nasu.
Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan zauren. Kamar kullum ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe. Kuma a yau ni zan gabatar muku da wannan shirin, inda na ziyarci rumfar Malam Umar Nangi da ke kasuwar Gwadabe a birnin Minna, mai ba da maganin gargajiya, don tattaunawa da shi game da maganin gargajiya. Yanzu za mu ji daga bakin malam da kanshi. Malam, barkanmu da warhaka.
Barka ka dai.
Masha Allah. Malam, za mu so ka bayyana wa masu kallon mu sunanka da taƙaitaccen tarihinka.
To, na farko sunana Malam Umaru Ningi, Chairman Niger State. Na yi ritaya, na zama Chairman North Central Zone, a yanzu nake da muƙami. Ni kuma Malam Umaru Ningi, an haife ni a Ningi, na dawo Minna, na yi rayuwata ne a Minna tun ina ƙanƙani. Tarihi na, ni asali na a wannan abubuwa magunguna da muke ciki mun gaje shi ne. Dama asalin Baninge an san shi da magani. Mu ba wai mun je jeka na yi ka ba ne, a'a, magani ne da sanin ice da sanin tsire na ice da kuma ganyen ice.
Masha Allah. Malam, ka gada ke ga ba haye kai ba.
A'a, ni na gada ne, duk Baninge ya gada ne.
Masha Allah. To malam, an ce babu cutar da bata da magani. Kamar wasu irin cututtuka ne kake ba da maganin su?
To, gaskiyar magana, a research ɗin da muke yi akan magunguna na gargajiya, gaskiya akwai cututtukan da su kan likitoci zai ba su wahala, amma mu ba zai ba mu ba. Mu ba zai ba mu ba.
Sabida maganin gargajiya yana haɗe da maganin ayar Kur'ani ne, domin ana samun maganin gargajiya tun daga ayar Kur'ani, sai dai in baka san gun ba ko kuma baka sani ba. To muddin in dai kai karatun nan ka sani, to maganin gargajiya gaskiya Bature sai ice ba maganin ciwon, mu mu ce da shi, in aka bar mu kuma sai mu bayar kuma Allah ya karɓa.
To malam, baka bayyana wa masu kallon mu wasu irin cututtuka ne kake da maganin su?
To Alhamdulillah, cututtuka akwai maganin ulcer, hawan jini, ciwon siga shine suke ce diabetes, akwai maganin kansa shine ciwon daji, wadda maman ko da za a yanke in aka zo in Allah ya yarda za a samu waraka.
Masha Allah.
Sannan kuma maganin da ake ta fama kowa ulcer, kowa ulcer. To ulcer fa kala kala ne, mutane ba su gane ba ne, sai a ce ulcer, ulcer, ulcer. A'a, shi fa ulcer yana tafiya da wani rukuni ne. Haka kuma hawan jini yana tafiya da ciwon siga ne, wani rukuni ne. To muddin idan baka san rukunin ba, sai kai ta faman ba da magani, kana ta fama da maganin hawan jini, baka yi treatment ɗin ciwon siga ba in yana da shi, in kuma bai da shi, in hawan jinin ne, to yaya hawan jinin yake, yaya yake? To in ya kai intaha sai mu ce a je a yi test, sai a zo mana da result ɗin, sai mu san level ɗin da jinin ka yake ciki, wani irin jini ne da kai, kuma wani irin hawan jinin ne ya ƙi sauka.
A nan ne za a san matakin maganin da za a baka.
A nan ne za mu san matakin maganin da zan baka.
Masha Allah.
Ba ina ba da magani kawai da kundin ka ba ne, a'a, ina ba da magani ne sai na sa in ya kama kai test ne, kai test, sai ka zo min da result ɗin, ni kuma sai in san maganin da zan baka, ko kuma in maka tambayoyi, tunda experience ɗina ya kai in yi tambaya kawai. To in na kai tambayan nan, muddin insha Allah na ɗora ka akan magani, to ana samun basira Da nasara.
Da nasara. Masha
Dan akan hakan na zama ciyaman ɗin a Niger.
Masha Allah. To mun gode malam. Tambayar mu na gaba shine, an ce daga itatuwa da tsirrai da ciyayi ake haɗa magunguna, hatta wanda ake ba mu a asibiti. Shin za ka iya bayyana wa masu kallon mu wasu irin itatuwa ne ake haɗa maganin gargajiya?
Eh, gaskiya ne. Wannan maganan ki gaskiya ne. Duk wani magani tsire ne da ciyawa da ganye. Ganye daban, sassaƙe daban, saiwa daban, kuma ganyen ma daban. Alal misali, mu koma akan magana da nace miki kusan maganin gargajiya daga Kur'ani yake, kamar zaitun. Kin ga a Kur'ani yake.
An kira shi a Ƙur'ani.
Kin ga an kira shi a Kur'ani.
Sosai.
Ɓaure an kira shi a Kur'ani. To kin ga in muka ɗau misali irin wannan, to babu icen da bata zo da aya a ciki ba, sai dai fa in baka san gun ba. Babu shi. Sannan kuma shi tsiro na ciyawa, akwai ciyawan da ake ci, akwai ciyawan da ba a ci, akwai ciyawan da ake sha, akwai ciyawan da ba a sha. Sannan kuma akwai ciyawan da in aka ɗaure shi aka yi amfani da shi zai baka ma'ana, shi ba ganye ba, shi ba ciyawa ba, sai dai mu kira shi ciyawa, amma ya fita daga ciyawa, ganye ne. Yanzu alal misali, kamar in ɗauko miki wutsiyan ƙadangare da ake cewa, ko wutsiyan sharindo da ake cewa, to ai magani ne na sanyi garanti. To ya za ka yi shi? Ai ka ga in ka dube shi, to za ka ga kamar ganye ne amma kamar ciyawa yake. To kin ga wannan akwai tsaka-tsaka wadda ake tafiya da shi. To insha Allahu in dai mai shi ya sani, ya sani yayi biyayya, dan maganin gargajiya gaskiya ɗan biyayya ne.
Sai an bi dokoki.
Sai an bi. Gaskiyan maganin gargajiya ɗan biyayya ne. Maganin gargajiya kawai shaci faɗi ko shaci ka yi ko je ki na ji ana ce in yanzu alal misali gashi ana shan magani sai a ce nemi bagaruwa maganin ulcer. To bagaruwa tana illa.
Kuma dai.
To kin ga wannan magani ne na kundin ka wanda jama'a suke yi, ba suna neman wanda suka sani ba ne. Ni yanzu kika zo gona ba zan iya baki bagaruwa a maganin ulcer ba, na wuce gun. Sai dai in bar mai yi can ya je ya yi, shi ya san iya Ciwon maganinsa kenan ya dogara a kai. Amma bagaruwa gaskiya tana da illa, kuma muna gaya wa mutane in za a sha ta a dinga shan ta kaɗan.
To malam, tambayar mu na gaba shine, wasu nau'o'in marasa lafiya ne suka fi zuwa neman maganin gargajiya?
To yanzu maganin gargajiya abin ya wuci yadda kowa yake sani. Gaskiyar magana, muna fa joni da daktoci, ba kwa sani ne. A'a, sai an je sama ne su rufe mu. Yawwa, amma gaskiyar magana duk dakton da ikai dakto, to in kika bi shi a hankali a ɓoye yana yin mix da maganin gargajiya.
Da maganin gargajiya.
To amma in aka je sama ne, nan kuma muke baran-baran da su. To da yadda aka ɗauka, suka ɗauka, mu muka ɗauka. To wallahi tallahi da yanzu maganin gargajiya a Najeriya sai an fita da shi Amerika an sha shi.
Sosai. Saboda zaka ga wani maganin gargajiyan zaka sha shi, cutan da ke damun ka zai warke. Na asibiti sai ka sha, ka sha, ka sha, ka sha, baka samu lafiya, sai dai ya ɗan Ya lafa.
Ya ɗan lafa. Yanzu alal misali kamar ciwon hanta, saiwa ɗaya ce. Saiwa ɗaya ne kacal za a dafa shi kuma maganin ciwon hanta ne. Garanti. Sannan kuma akwai maganin ciwon ƙoda, shi ma saiwoyi ne guda biyu za a dafa shi kuma zai yi garanti in Allah ya yarda.
Masha Allah.
To kin ga yanzu a yawanci muna samun wa'ansu irin abubuwa masu shiga sana'armu na magani. Kawai wani fa aiki ne babu, wani kuma bai yi biyayya ba. To fa shikenan, in ya ji ana sai da ararraɓi a kasuwa sai ya je ya sayo ararraɓi ya jiƙa sai ya bi layi da shi.
Sosai.
To wa'annan kaga muna kiransu masu maganin ne, domin hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba.
ka yadda shi ba.
Sai su ɗau maganin da za su sha, mutum ɗaya zai sha a taƙaice ya yi masa magani, sai a zuba masa shi ɗin wadda ya wuce ciwon da yake da shi. Kaga bai karantu ba.
Sosai.
Akwai maganin da cokali ɗaya zai iya yin amfani a sati guda. Akwai maganin da kofi ɗaya zai iya amfani a sati guda. Sannan kuma muna jawo hankalin masu magani, dafa magani, tace magani, ajiye magani. To a ina za ka ajiye shi? Muddin idan baka da gun da ajiye magani, to dole magani ya lalace, kuma sai ka ɗauka ka bai mutum ya sha, maimakon a sami lafiya sai a kasa samun lafiya, Sai wata cuta ta zo.
lafiya, sai wani cuta ya zo. Duk wannan matsaloli ne su ma.
To sannan shi kuma gari foda, ana son gari foda ka ajiye shi intact ko buhu ko kuma ka nemi wani roba mai kyau ka ajiye, ko kuma wani leda. Ba ma son ana yawan ajiye magani a leda yayi yawa. In yi ledan nan tana amfani da kashe magani, amma buhu, a'a, wani gwangwani ne mai kyau, roba mara tsatsa, to za ka iya zuba magani a ciki sai ya yi shekara ma bai lalace ba.
Masha Allah.
Yawwa, to kuma sannan na biyu, dan Allah masu maganin gargajiya ‘yan uwana, a dinga tsaftace magani, a dinga kuma biyayya, ana sanin ciwon magani kafin ka shiga sai da magani.
So masha Allah.
Dama sunan maganin mayi magani.
Masha Allah.
Sunansa kenan, ba magani yake ba, a'a, sunan maganin mayi Magani ko zai yi.
magani.
Sunan asalin sunan magani kenan. A'a, ba magani ake cewa ba, mayi magani ko zai yi.
Masha Allah. Wannan lallai karin magana ne.
Yawa, asalin magani Yawa, asalin maganin kenan.
'Yan masu magani. Sosai.
Asalin ma sunan maganin kenan. Mayi magani ko zai yi.
Na'am.
Amma magani asalinsa mayi magani.
Mayi magani.
Mayi magani ko zai yi.
Masha Allah.
Idan aka yi magani aka haɗa, idan ya yi ya zama magani.
Magani.
Idan bai yi ba, bai zama magani ba.
To fa.
To shine asalin magani, mayi magani ko zai yi.
Masha Allah.
To in ka haɗa shine ya zama magani.
Masha Allah.
Sai kuma ka bayar. In fa bai yi ba, to fa bai zama magani ba. Sai ka ajiye shi, sai ka lalubo wani.
To, masha Allah.
Yawwa.
To masu kallon mu, kun ga inda aka samo kalmar magani kuma menene asalin ta kalmar magani a Hausance. To malam, tambayar mu ta ƙarshe, ta yaya kake ganin gwamnati za ta iya inganta harkokin maganin gargajiya ya zama daidai da na zamani?
To, alhamdulillahi, wannan abu mun sha yi. Wannan abu mun sha yi. Na farko gwamnati, ni har House Assembly mun je.
Masha Allah.
An yi mana passing bill cewan za a yi mana asibitoci na gargajiya. Mun je da mai gidana ma Dr. Ibrahim Dada na kowa da sauran membobi, wato gaba ɗaya Najeriya ce ta je gun. Muka yi akan cewa za a yi, to abin nan shiru. Amma ina roƙon gwamnati da ice sabon gwamnati ta iso, kuma muna tunanin muna mata fatan alheri da adalci, ballantana kuma yanzu mai gida Bago.
Masha Allah.
Na farko wannan kaga gari ne na magani, shine muke ce marke. Wannan muke ce sabara. Wannan muke ce ararraɓi. Wannan muke ce bayan tsamiya. Wannan muke ce kargo. Wannan muke ce ƙirya. Wannan muke ce gamji. Wancan muke ce zaitun. Wancan muna kiransa ƙirya. Wannan muna kiransa filasko, shine fila. Amma ice wani sa'i guda ɗaya tak haka, to in ba shi da abokin haɗi, idan ciwon yana da yawa, to ba za a samu yadda ake buƙata ba. Amma yanzu idan na haɗa wannan, na haɗa wannan, to na san wannan maganin kaza ne, wannan maganin kaza ne. To ciwon nan na abu kaza ne, to shikenan sai a ba da maganin shi. Yanzu alal misali, kamar mu je ciwon daji, sai na ebo wannan ararraɓi da mutane suke ta faman cewa ararraɓi, ararraɓi, ararraɓi ba shi kaɗai ne maganin ciwon daji ba. Kawai mutane dai suna ce ararraɓi ne, to ya zama popular ne, kamar da ake ce sanya uwar magani. To shi ma ararraɓi sai ya zama uwar magani. Sai a ce ciwon daji ararraɓi. Menene ararraɓi? A'a, ararraɓi yana da haɗi. Dan akwai wani ice da muke haɗa shi mu ce birgi. To birgi ya fi ararraɓi. Birgi ya fi ararraɓi, domin ko kana da aljani aka haɗa birgi, in ya fita. Wani sa'i ciwon dajin akwai ɗaurin ɓoye a cikinsa. Ba ciwon daji ne fiyar ba, a'a, akwai wani abu a ciki. To in baka da experience, ya zaka gane me yake ciki? Kawai sai kai ta ɗirka mutum ciwon daji. To ciwon daji kala kala ne. Wallahi ciwon daji kala kala ne, ba kala ɗaya ba ne. Duk wanda ya san magani ya san ciwon daji ba kala ɗaya ba ne. Yawwa, mun dawo kan ganye.
Ganyayyaki.
Yanzu alal misali, yanzu kamar magana da nake miki na kaucin nan, zai iya maganin ciwon siga. Yanzu kin ga kaucin.
Ita ke wannan.
Ɗaya kenan. Sai muka dawo nan kamar maganan sanyi. Kin ga alal misali kamar wannan zai iya maganin sanyin.
Masha Allah.
Kowane iri ne, ko gonorrhea ne, ko infection ne, ko ma menene, shi kaɗai wannan in ka san mahaɗinsa zai iya yi.
To malam, kamar shi na maganin sanyin nan.
Eh.
Dafa ta ake haka ba mahaɗi?
Dafa shi ake yi. A akwai mahaɗin shi.
Ok, akwai mahaɗi.
Eh, akwai mahaɗin shi.
Masha
Dan sabida sanyin shi ma kala kala ne. Dan ina ganin kusan sanyi a jikin ɗan adam ya kai 30 da wani abu a jikin ɗan adam. Sanyin ruwa daban, sanyin fadama daban, sanyin gonorrhea daban, sanyi sanyi daban. Yawwa, sai kuma muka dawo wannan. Yanzu alal misali kamar wannan. Idan yaro baya kashi aka haife shi, idan aka dafa shi aka ba shi ya sha, in Allah ya yarda zai kashi Kaman jariri.
Kaman jariri.
Ko yau aka haife shi, kin ga ai ganye ne. To yanzu wannan aka ce an ba mu izini ko shi kaɗai ne mu a kai China ko a kai wani gu mu dafa shi, ba mu da muskila a kai.
Sosai.
In dai aka sha yaron ya sha, kaman green water yake.
Sha yanzu magani.
Sha yanzu maganin yanzu ne, kaman green water yake.
Masha Allah.
Yanzu alal misali akwai wani ciwo da ainihin su Turawa ba su san shi ba, ba sa amfani da shi, ciwon fasuwan kai na yaro.
Kamar wanda ake cewa ciwon kai.
wanda ake Ciwon kai.
Eh, na
To kin ga a turance babu shi.
Babu shi.
Eh, to amma mu a gargajiyance Akwai shi.
Babu shi. Akwai shi. Sosai.
Ɗaya kenan. To yanzu in aka kawo yaro, idan na haɗa haka na yi addu'a, shi kenan.
Shikenan.
Shikenan.
Masha
Ina haɗawa ina yin addu'a, shikenan. Kin ga maganan Qur'ani ya shigo ciki.
Ya shigo ciki. Saboda sai ka sani za ka yi addu'a.
Sai ka sani za ka yi addu'a.
Insha Allah.
To in aka
Malam, shi kuma wannan fari-farin fa?
Wannan shine farin gamo.
Farin gamo.
Eh.
Masha Allah.
Kin gan shi?
Eh.
To shi kuma in aka tashi ana iya haɗa sabulu da shi, kamar mai ƙurarraji na jiki da sauransu, da wani irin kamar ƙazuwa da sauransu, sai a daka shi, sai a haɗa da sabulun salo ana wanka. To shi ma Shi zai wuce.
Duk zai wuce.
Kaga kamar ya zama wancan sabulu na Turawa da suke ce Delta.
Dakta.
To mu ma mun samu Delta.
Sosai. To masha Allah.
To alhamdulillah.
Malam, wannan buzun shi kuma menene?
Wannan yana dangance da namun daji ne. Wannan fatar zaki ne da fatar kura.
Fatan zaki. Su ma suna mahaɗin magani.
Su ma sun akwai Su ma akwai wasu mahaɗin magani da ake da su, domin yana dangane da yadda za ka iya wani haɗin, sai an sami wani abu daga ciki kamar hayaƙi na aljanu, na shaiɗanu haka. To kin ga za a iya haɗawa da shi a yi hayaƙi da shi. To idan ka sani fa.
To masu bibiyan mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da Malam Umar Ningi. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓi namba kamar haka: 08036020528. Ni taku Raliya Tanko da na kawo muku wannan rahoto nake muku ma'assalam.
Barkanmu da dawowa. Ina fata masu kallon mu kun ji daɗin wannan rahoto da wakiliyarmu Raliya ta kawo mana daga kasuwa. A nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin duk waɗanda suka taimaka mana don ganin wannan shiri ya kammala, zan so in ji ra'ayoyinku dangane da magungunan gargajiya da kuma yadda za a inganta ta. Kar ku manta ku yi mana like, ku yi mana subscribe, sa'annan ku shigo comment section ɗinmu domin jin ra'ayoyin da za ku bada. Za mu so jin haka. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin wannan shiri ya kammala, ni taku Amina Ɗanlami Salihu ke cewa mu ƙara haɗuwa a zauren mu ta al'adu, wato zauren Dr. Kabiru Muhammad Ɗan Asabe, don kawo mana wani shiri na musamman dangane da al'adu. Mu huta lafiya, Ramadan Karim.